Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin zauren VOA da Madina Dauda ta shirya za ta gabatar. Kamar kowace rana Asabar, Ibrahim Ka-Almasi Garba zai shigo mana da shirin sana amsoshin tambayoyinku. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya daga bakin Baba Yakubu Makeri.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya. A yau Asabar Hamas ta sake mata huɗu ga ma'aikatar Red Cross 'yan ƙasar Isra'ila wanda aka yi garkuwa da su a Gaza, a wata musayar da aka sako Falasɗinawa 200 da suke tsare a gidan yari a ɓangare na biyu na yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Sojojin mata 'yan Isra'ila su huɗu sun bayyana farin cikin su, suka ɗaga wa taron jama'a hannu da suka taru a dandalin Falasɗinu Square. Akwai mayaƙan ƙungiyar nan da Amurka ta ayyana ƙungiyar 'yan ta'adda da taron dubban jama'a masu kallo kafin sojojin na Isra'ila suka hau motocin Red Cross da ke jiransu. Masu lura da al'amura sun ce da alamar mutanen suna cikin tsoro. Mutanen da ake garkuwa da su sun faɗa a baya cewa suna cikin mawuyacin hali, kuma aka tilasta su na ɗan hoton bidiyo da ya saba wa halin da suke ciki. Ma'aikatar firisina ta Isra'ila ta ce ta kammala sake Falasɗinawa 200 da suka hada da mutane 120 da aka musu ɗaurin rai da rai bayan samun su da laifin kai hari a kan Isra'ila. Kimanin wasu 70 aka sake a Misira, a cewar gidan talabijin Misira ta Kahira TV. Ƙasashen Misira da Qatar da kuma Amurka su ne muhimman masu shiga tsakani a tattaunawar da ta kai ga cimma yarjejeniyar. Ƙungiyar Huti ta ƙasar Yaman ta sake tsare ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya guda bakwai, a cewar shugaban na Majalisar Ɗinkin Duniya a jiya Juma'a, wani yunkuri na baya-baya da 'yan tawayen suka yi na auna ma'aikatan jin kai. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira da a sake mutanen cikin gaggawa kuma ba tare da sharaɗi ba wanda ake tsare da su a ƙasar ta Yaman, wadda take fama da mafi tsananin buƙatar taimakon jin kai a duniya. Ci gaba da tsare ma'aikatan jin kai abu ne da ba za a lamunta da shi ba, Guterres yana faɗa a wata sanarwa, inda ya ƙara da cewa Majalisar Ɗinkin Duniya tana aiki domin ganin an sako mutanen da ake tsare da su. Ƙungiyar Huti mai samun goyon bayan Iran ta tsare ma'aikata da dama daga Majalisar Ɗinkin Duniya da wasu ƙungiyoyin jin kai, galibi tun cikin tsakiyar shekarar da ta gabata. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wani harin jirgi mara matuki a kan asibiti ɗaya da ya rage yana aiki a El Fasher a yankin Darfur na ƙasar Sudan ya kashe mutane 30 kana jikata wasu da dama, a cewar wata majiyar kiwon lafiya a yau Asabar. Harin bam da aka kai akan asibitin Saudiya da yammacin jiya Juma'a ya yi sanadin lalacewar wani ɓangaren ginin asibitin inda ake ba da kulawar gaggawa. Majiyar tana faɗawa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP, wadda ta nemi a sakaya ta domin jin tsoron ramuwar gayya. Nan take ba iya gano ɓangare na rikicin Sudan da ya kaddamar da wannan hari ba. To cikin watan Afrilun shekarar 2023 ne ake gwabza yaki tsakanin sojojin Sudan da sojojin sa kai na RSF, waɗanda suka yi nasarar ƙwace kusan baki ɗayan yankin Darfur da ke yammacin ƙasar mai faɗin ƙasa. Sojojin na RSF sun yi wa El Fasher ƙawanya, babban birnin jihar Darfur ta Arewa, tun cikin watan Mayu. Amma dai sun gaza ayyana ƙwace birnin, inda wata ƙungiyar 'yan bindiga mai kawance da sojojin ƙasar ta sha korarsu a baya. A yau Asabar ne shugaban ƙasar Moldova Maia Sandu ya kai ziyara a Kiev domin tattaunawa da takwararsa na Ukraine Volodymyr Zelensky, yayin da ake ƙara samun tankiya a Transnistria, wani yanki na 'yan aware da ke tare da Rasha na Moldova da ke makwabtaka da Ukraine. Yankin mai yawan al'umma da suka kai rabin miliyan ya fuskanci daukewar zafi, ruwan zafi da kuma wutar lantarki tun farkon shekara saboda karewar yarjejeniyar Kiev da Moscow kan iskar gas da ta sa yankin ke samun gas daga ƙasar Rasha. Za mu tattauna batun tsaro, makamashi, gine-gine, ciniki da kuma taimakon juna ta fannin Ƙungiyar Tarayyar Turai, in ji wani sako da Sandu ya kafe a dandalin X yayin da ya isa babban birnin Ukraine. Yankin Transnistria ya saba samun iskar gas daga Rasha ta bututun mai da ya ratsa ta Ukraine da Moldova.
Kiev ta ki yarda ta sabunta yarjejeniyar wadda ta kare a ranar 1 ga watan Janairu, lamarin da ya katse bayar da iskar gas daga Rasha zuwa Transnistria ba zato ba tsammani, da ya sa aka ayyana dokar ta ɓace a gurin.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu koma gefe guda, Madina Dauda ta gabatar mana da shirin zauren VOA.
Muna muku maraba da shigowa zauren VOA. A yau za mu ji bita da nazari daga bakin ɗaya cikin manyan bakin zauren, Ambasada Yasmin Aisha Zakari, kan menene ƙasashen waje ke amfana a basussukan da ƙasashen Afirka irin su Najeriya ke ci. Yasmin, gare ki.
So ni zan yi magana ne ta fuska biyu yawa. Zan yi magana ta ɓangaren fuskar wacce ina yin consultancy wa World Bank da Majalisar Ɗinkin Duniya. Zan yi magana ta ɓangare na 'yan Najeriya, 'yar arewa mai kishin arewa. So don haka, saboda ina so mutane su fahimci cewa gaba ɗaya da ake kallon tattalin arzikin ƙasa, da yadda ake cin bashi, da yadda ake cin kuɗi, ya danganta ma kai wane ne kake kallon abun kuma daga wani fuska kake kallon shi. Kuma in as much as ina respected din su lawmakers, kuma shi wannan dan uwa namu da ya zo nan ai saboda humility ne, yana da kwantar da kai, tunda mu talakawa da shugabanni ba su zo wurin mu ba. Amma magana gaskiya, kuɗin da su kansu ma lawmakers suke ɗauka shi ma yana wannan. Ai idan akwai talauci a wuri, duk ƙanƙantar kuɗi ana buƙatar sa. Shine ake cewa a toshe, me ake cewa, duk wasu duk abin da yake leaking, duk wani bucket da yake leaking, idan aka toshe shi zai samu. Misali yanzu ta ɓangaren Majalisar Ɗinkin Duniya da World Bank, daidai ne a ci gaba da cin bashi, ƙasa ta durƙushe, a sa mata dokoki da yawa, ana ta tatsar ƙasa kamar Najeriya mai arziki, ya zamana kuma masu kuɗin duniya su ci gaba da samun kuɗi, talakawa kuma ya zamana an sa musu dokoki da ba su iya moving ba. Dama shi capitalism ita ce harkar da duniya ta yarda da shi. Wannan kamar concept din na Animal Farm ɗin nan, all animals are not equal. Kai fari ne kafi yanci, kai baki ne baka da yanci. Kai mai son taimakawa mutane ne, to ka tsaya a baka abin da aka ci a wurgo maka kalasa. So idan muka kalla ta wannan perspective din, to Najeriya tana kan tafarki. Dama babbar ƙasa ce a Afirka, kuma tana da mutane wanda suke masu ƙarfin jiki ko masu ƙwaƙwalwa sosai.
Idan kin ce Najeriya tana kan tafarki, me kike nufi kenan? Za mu yi ta cin bashin kenan kamar yadda Yusha'u Aliyu ya faɗa?
Don hakan ya mana daidai, in haka muke so a matsayinmu na 'yan Najeriya, a matsayinmu na baƙaƙen mutane, in haka ya yi mana daidai. Mulkin mallakar da da aka yi lokacin Turawa suke nan, to yanzu kuma ya zama mulkin mallaka ne na dukiya, na kuɗi. To yanzu shi ake ƙoƙarin yi ko kuma shi ake wa mutanen Afirka. Don hakan ya mana daidai, kan mu wani damu. Sai mu zauna mu ci gaba da haihuwa, mu ci gaba da addu'a, gobe kiyama mu kyautata ɗabi'unmu, mu fatan mu shiga aljanna. So don haka mutane su ci gaba, ƙasa tana daɗa takurawa, suna ƙara zuwa ƙasashen waje, duk wasu ayyuka wanda suke su Turawa ba za su iya yi ba saboda ko aikin baya burge su ko aikin yana ɓata musu rai. To ga mutane nan, human resources masu ƙwaƙwalwa da za su zo su ci gaba da yi, kuma a ba su su yi aikin cikin arha kuma cikin rashin yanci. Saboda abin da ake cewa glass ceiling, akwai abin ƙasar da in ka je kai a matsayin ka na ba ɗan ƙasa ba, kai ba citizen ba ne, to akwai abin nan aka yi maka ma baka isa ka je ka kai ƙara ba. To amma in har so muke mu yi tako a duniya da kowa a matsayin daidai da daidai, ba wani bambancin ɗan adam ko ba wani bambancin kabila, babu wani bambancin aƙida, kamar yadda ita Majalisar Ɗinkin Duniya take fafutukar ta tabbatar. Idan wannan muke so mu yi, to muna kan tsari wanda yake sai dai mu ta shan wahala.
To fa, Yasmin, kin saba aiki da turawan nan. Kina nufin ko a wajen cin bashi ma sai an nuna bambancin launi?
Tun farko ma bashi kala-kala ne. Kamar yadda misali yanzu a ce in zan ci bashi, misali a wurin Malam Nasiru ko a wurin Hauwa ko a wurin Hajiya Madina, a ce mutane na ne muna mutunci, in na ce musu a bani da kuɗi juya min, to nan take za su bani, ba wasu dokoki, ki biya san da kika ga dama, kawai mun san kina cikin damuwa ne.
To shi wannan bashi haka Bankin Duniya yake bawa ƙasashen Turawa. To shi kwa bashi na ƙasashen Afirka, saboda dama su a ransu ba su ɗauke mu ɗaya ba, kuma sun san cewa idan muka zo za mu karɓi bashi, to mun yi ne saboda wani sakarci namu. Saboda babu ƙasashen da suke da dukiya wanda Allah ya yi wa daraja ta ɓangaren abubuwa na ni'ima fiye da Afirka. To in mutumin da yake da dukiya a ƙarƙashin filansa, yake da kayan resources a gidansa, ya je a ce shi abubuwan da yake da su watakila miliyan 1 ne. Abin da ake buƙata shine misali a ce ya yi shekara ɗaya yana aiki yadda ya kamata cikin gaskiya, kuma ya aiki tare da kowa, ya zama na wannan a ce harka kuɗi ne, wannan a ce manomi ne, wannan a ce shi zai kawo taki ne. To a tare a aiki yadda ya kamata, sai a samu abin a samu sai a raba. To amma idan mutum ɗaya zai zo da tunanin cewa shi zai cinye gaba ɗaya, to sai ya zamana abin ya zamana ba a samu an amfane shi ba. So don haka maimakon a ce abin da muke da shi mun amfana da shi, kowa ya amfana, a sai zamana kawai yana nan abin za a kwance. Na haka sai mu da misali na misali a ce ina ɗaki ina kwance akan miliyan 1, saboda baƙin ciki ko kuma da sakarci da ba zan tare da mutane 10 mu tare mu aiwatar da abin nan ba, sai na ga to na gwammace tunda ni ina da wata dama, ina kan wata kujera, sai na je na ce to kai da kake da 500,000 ba na rance.
To ko dama an ce bashi kala-kala ne, wani irin kala ne ya kamace mu a Najeriya?
To ai ko ni ne ka zo ka ce ma haka, kana da miliyan 1, ka zo wurin neman 500,000, kuma na san cewa arzikinka miliyan 1 ne. To ai cewa zan baka 500,000, amma za ka maida min akan 1,500,000. Saboda na san za ka iya, na san cewa sakarci ne yasa. So tun farko ma yadda muke cin bashin a cikin kaskanci muke ci da wulakanci. Aka idan aka tashi biya, misali kamar a ce za a ɗauki bashi ne misali a ce na biliyan 1. To fa wannan biliyan 1n fa za a biya ta ne a cikin dala. Kuma kuɗin Najeriya ba dala ba ne, naira ne. To kamar kai ne zaka biya bashi, misali maimakon a ce ka ba da ₦10, kamar a ce na ce bashin Hajiya Madina na maida mata ₦10. A'a, ta bani ₦10 nan. To ₦10 nan idan na tashi biyan ta, a'a, sai ta haihu, ta haihu, ta haihu, ta yi ya'ya, ta yi jikoki, ta yi kowa, sai maimakon in biya ta ₦10, to wannan ₦10 da na shi sai ta zama 10,000. To irin wannan bashi muke ci. Naka we have no business ma mu ci irin wannan bashi. Wannan na yi magana ne misali ta ɓangaren siyasar duniya tun farko ma inda ake ba da bashi. Abin da yasa kuma na ɗauko wannan saboda ba yadda za a yi ka cire magana kuɗi da cin bashi da siyasar duniya da siyasar Najeriya.
To, mun gode Ambasada Yasmin Aisha Zakari. A yanzu barin ba Malam Nasiru dama, na lura yana da tambayoyin da yake son ya yi.
Shin ana ma amfani da masana tattalin arziki nagartattu wajen shirya kasafin kuɗin nan kuwa? Dan ana cewa kusan yawa Najeriya rashin amfani da masana na damunta wajen ba ta tsara abubuwa da dan malikin Kabi. Idan aka kwatanta shugaba Buhari da shugaba Bola Ahmed Tinubu, waye ne mai zummar aiwatar da kasafin kuɗi yadda ya dace? Honorable Yahaya Kusada, duba mana, ana cewa daga majalisa ta takwas ita ce aka ce ba yar amshin shata ba, da aka koma ta tara sai ta zama yar amshin shata. Wannan kam ita kan kafin abu ma ya zo ya riga an gama. Yawwa, akwai kasafin da Bola Tinubu ya taɓa, an yi zargin ma kawai an kawo akwatuna ne ba komai kawai ma a ciki, saboda majalisar an ɗauka dama kafin ma kawo abun an amince da shi.
Ga masanin tattalin arziki Yusha'u Aliyu zai fara ba mu amsoshi.
Shi tattalin arzikin ƙasa ba rocket science ba ne, wato kamar yunwa ne da cin abinci. Zaka ga yaro kawai da ya ji yunwa zai yanka kuka ne kawai, uwan kuma ta sa abin da yake nema. To tattalin arziki da masu tafiyar da shi da abin da Yasmin ta magana a cikin shi abin tausayi ne. Wani lokaci mukan yi ƙoƙari mu faɗi gundarin shi saboda yanayin tambayan da aka yi. Ka fahimta ko? Budget of priority, duk duniya ana budget, amma abin da zan yi ɗoriya a kan shi shine akwai economic team, gaskiya ne, amma ba ta kan abin da yake a rubuce ake aiki ba. Saboda in ana aiki da abin da yake a rubuce da kuma doka, an ce za a samar da ilimi, kaga akwai makaranta, akwai facility, akwai kuma wasu abubuwa za a samar da su. Ka kalli Niger Republic, suna ƙoƙarin sake tarihinsu ne, saboda idan baka sake tarihin ka ba ma akwai matsala abin da kake yi. Waɗannan abin da muke faɗa, duk abin da ke wahalar da mu Da kaga za mu yi zufa muna ta bayani game da tattalin arzikin ƙasa, ka ga babu. An ce maka kawai in ka ƙara kuɗin ruwa, masu zuba jari za su zo su zuba, kawai da shi ka dogara. Amma baka kalli in ka ƙara kuɗin ruwa, mutane za su rasa abinci, ƙarfinsu zai ƙare a kasuwa, kamfanonin cikin gidan za su daina aiki. Duk baka kalli waɗannan ba, kai kana kallon abin da zai shigo gidanka. Kamar ɗanka ne a gida, a ce a ai ka manta da shi, in ka ilmantar da na waje za su zo su ilmantar maka da na gida. To irin wannan.